'Yan sanda ta yi nasarar kama wannan bawan Allah da kuke gani, wanda ake kira Ado na Marai. Ɗan asalin ƙauyen Bugaje ne da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Ya shahara, ya shiga cikin dabar ɓarayi daga koyon sana'ar hannu, yana ɗinka musu katifa, har ya shiga suka koya mishi yadda ake harba bindiga. Zancen da nake muku, Ado na Marai zai ku ji bayani daga bakinsa. Fashin daji da tare mota akan hanyar Abuja, zai muku bayanin cewa sau nawa suka yi, kuma mutum nawa shi da kansa ya kashe, da kuma naira miliyan nawa suka taɓa karɓa a hannun al'umma a matsayin kuɗin fansa. Ya sunanka?
Ado na Marai.
Ado na Marai, ka kalle su ka kuma buɗe baki. Ya sunanka?
Ado na Marai.
Ado na Marai, shekarar ka nawa?
Ina da shekara 55.
55. Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Ƙaurar Bugaje ne.
Ƙaurar Bugaje.
Insha Allah.
A Jibiya ko?
Jibiya Local Government.
To, me sana'arka?
To, sana'a na na farko shekara 4 da ya wuce zuwa 5.
Yawwa.
Ina zuwa nan Giwa Local Government.
Giwa, eh, ka buɗe baki.
Ina yin aiki na ƙarfi. Haka girbin masara, katifan nan 'yar sala da nake yi. Ina masu Hausawa su saya, Fulani su saya. Domin Allah. Suna cikin haka da ni, suna sayan ƙara babbai 4,000, ƙaramai 3,000. Sai su ce maka, "Kai baba, me zai hana ka bar wannan aikin ka zo mu?" Ce ai shekaru sun ja. Lokacin nan dai Allah bai aminta ba shi, kuma zuciyata tana sauran tsarki domin Allah. Sai na ƙiya. To, abin da zan saida in aka zo aka ce ana son guda 50 ko 30, za a iya ɗaukar deposit a bani na naira 40,000. Sai in je in sayo buhunna, in na ɗinka na kai masu, ko kuma suka zo suka ɗauka. Madadin su ban kuɗin daidai, Sai su linka ma.
sai su ƙara ma.
To, da wannan abun suka ja ra'ayina zuwa shiga su, na shige su, muka je daga Burku, daga Mando Garage zuwa Burku.
Mando Garage zuwa Burku, ka buɗe baki mana.
Ai ina magana.
Eh, baka yi da ƙarfi.
Mura nake
To, sannu.
Muka tara mota ta farko, aka ɗau mutum shida.
Mutum shida.
Aka ba da miliyan 6.
Miliyan 6.
Aka tara ta biyu bayan next time. Aka ɗau mutum huɗu, aka ba da miliyan 4.
Da ya kuka tare su?
Da bindiga.
Ya aka yi kuka tare su? A ina ne? A kan hanya ne?
Eh, kan hanya suna tafiya za su Birnin Gwari.
Za su Birnin Gwari.
Eh.
Me kuka yi?
An buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi.
Kai ma kana da bindiga?
Ina da bindiga.
Ka buɗe?
Na halba.
Aƙalla ka kashe mutum nawa a Huɗu a cikinsu?
Na kashe mutum huɗu. Tabbas. Na biyar na halbe ga ƙafa, amma ban mutu ko bai mutu ba, tabbas na yi wannan.
Baka da tabbas ya mutu ko bai To, ita kuma ɗaya mota fa?
Ai duka biyun nake ma Yawwa, eh, amma time by time, ba wai lokaci ɗaya aka yi abun ba.
A lokaci guda. To, sai wanne kuma?
Sai shanu da aka koro yammacin Birnin Gwari, wani gari ana ce mai Sabon Layi. An koro sanuwa 75, an bani guda takwas. A nan dajin masu saye ke zuwa da tirela.
Da tirela?
Da tirela har cikin dajin su je su aje. A yi masu kuɗin goro, in sanuwa za ta yi 10,000 misali, haka za da uwa da ɗiya duk kuɗi ɗaya za a yi mata. Su saya su baka kuɗinka, sai tsakar dare su lodo su taho.
To, yanzu kai ka iya sarrafa bindiga kenan?
Eh, gaskiya haka mun ko zan harba lafiya lau.
Za ka harba lafiya lau?
Eh.
To, yanzu wannan Alhaji mai gona da kuka ringa bugawa waya, ya aka yi?
Alhaji Abdulrahman.
Alhaji Abdulrahman.
Alhaji Abdulrahman.
Da ka so a ɗauke shi.
Domin Allah haka take wannan magana.
Eh, ya kuka shirya mar?
Ina nan gida. Tun watan sallah ƙarama na azumi na dawo nan gida. Ina son in koma can ban da kuɗin mota. Sai shi wannan Oga Sani shi ma can yake. A wannan daji wanda ake ce ma dajin Kidanda. Ana ce ma wurin Yadi. Sai ya ce man, "Kai me ya hana ka dawowa?" Na ce mai ban da kuɗi. Sai ya ce man, "To ga wata hikima ta ɓullo, kafin ka taho dai baka santa ba. In kana da wani wanda kake tare da shi mai kuɗi, wanda Za a yi ma hikima dai ya ba da kuɗi."
wanda za a ɗauka a samu kuɗi. To.
Na farko kenan abin da ya gaya ma. Ka turo man da namba shi, amma ka turo da namba wanda kake ga zai ji tsoro ya bayar. Sai in tura mai da ita. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, sati ɗaya. Alhaji sai ya bar zuwa gona. Da Alhaji ya bar zuwa gona, sai na zo ya ce mai, ya aka yi Alhajin nan na buga wayar shi bai ɗauka. Na ce ina da wannan. Ko ni nan na sha buga wayar shi, ko sadda muke aikin nan bare ma ya tsaida aikin. Ya ƙi ɗauka. Ya ce min to ya aka yi? Na ce a yo matsalar kenan wannan namba da ta je mai ga hannu. Sai ce min to yanzu ya za a yi? Na ce a to ai ni dai ka ji akan magana ta. To ni kuma ban san wani abun da ake ce ma tracking.
Domin Allah. Ana nan ana wannan maganganu tsakanin Alhaji da wannan mutane naku SAS. Sai suka yi tracking ɗin namba ta ranar Lahadi. Yau ina da kwana 9 kenan ko 10 na. Da suka yi tracking ɗin namba ta, ina nan Sabon Gida ina wani aiki na rami, ina haƙa rami. Kaga hannuwana. Ina haƙa rami, suka zo suka ce min wani rami ne zan masu. Amma nawa ake 6 feet ƙasa? 6 by 6 ne. Na ce masu to gaskiya aikin nan naku mai ƙwari ne. Hiɗi hiɗi ko nawa ne? Na hiɗi masu, suka ce to ka aje wannan aikin mu tafi can. Idan aka daidaito wancan zan baka 20,000 sai ka riƙe kai da yaranka. In kun gama wannan sai ka je kai mamu. To amma ina shiga mota na ga Alhaji Abdulrahman. Kawai sai na je.
Kasancewa kawai asiri ya tono.
Ai gaskiya ɗaya ce.
Na'am.
Yauwa. Eh, Haruna kai. Shikenan. Ita magana in ta zo ka hiɗe ta domin Allah. To ina ganin haka sai ya ce man shi wannan wanda suka kama mu. Ni ko Allah yake kuwa. Ya ce man kai, duk wani ɓoye-ɓoye a bashi. Me ke tsakaninka da Alhaji Abdulrahman?
Eh, a faɗi gaskiya.
Alhaji Haruna ne shiru, ya ce hiɗi ko in fasa ma kai. Kasan kuma mara gaskiya kowa ya dole ya ji tsoro. Tun baya ga fiston ko kuma ya ga bindiga, saboda shi ma na san haɗarinta.
Balantana kai da yake ka Yawwa.
Ai gaskiya ɗaya ce.
Ni ina ma da tambaya da Allah kafin ya A lokacin da kake halbi mutane ɗin, bindigar da kake amfani da ita, shin dole ce ko mai kariya?
To. Na. Ga ta to.
A ni tambaya ce ne ma.
Ai ya nuna maka irin ta, yace AK-47 ce.
Ka san Eh.
To shikenan, muna jin ka.
Yauwa. Shikenan da aka yi haka Alhaji ya ce min to shi na ga Alhaji bai zuwa gona ko na dawo baya na ɗan shafa da ya tsaye da ni ɗin nan. Bai zuwa gona, na zo wurin yaron shi na ce to kai baban gida, Alhaji bai zuwa gona kuma ga dabbobi na gani ranar Friday za su yi mai ɓarna.
Kana so dai ya zo dan in ma kama shi za a kama shi a samu abin da
Yauwa. Bai kamuwa, saboda abin da ya san ce bai kamuwa. Wancan dai na can ba zai zo ba. Domin Allah. Sai dai yana da aminai nan wajajen Wanda zai iya turowa ta waya su zo su kama shi.
waɗanda zai iya turowa. To.
Ni kuma ban da number su.
Shi kuma Alhaji da ya ga da gaske kake so kake a sace shi ya zo ya rahoto.
Ba haka ba, Zuwa ya ta understand wai shi da wa yake mu'amala. Da wa yake mu'amala, ai ya yi gaba na ya ce to sai tunani ai daga ni sai man Tijani. Kawai sai ya ce kai abi nan nan ana bi, sai aka ga a ran nan din ma da muka yi magana ƙarfe 7 na safe sai ga ta an na zo nan an samu ana sa ta, nace ban da ja. Ya kan magana kenan domin Allah.
To shikenan. To yanzu 'yan uwanka, kai yanzu ka da kanka ka faɗa ka ce ka kashe yafi mutum nawa?
Huɗu.
Ya fi mutum huɗu. Kuma an saci saniya can an baka guda takwas, an yi kaza can an yi kaza.
Shi duk wannan na miliyan 10 da na gaya mako, wallahi tallahi 100,000 suka ban, saboda suna da wani abu idan baka jin yaran su, ni ba bahillace ba ne. Kawai wannan dai aiki da nake masu da na tabbata dukkan abu duk mai imani ya san akwai kaddara. Kyakkyawa za ta iya zo ma, mummuna za ta zo ma. Ko ba haka ba? To ni domin Allah wannan abu shine nake hange kawai, Allah ne ya kaddarci zan haka koma tunda da na yi niyyar tahiya Laraba da ta wuce waccan ta sama, sai kanuwar inna matan mu ke bata lahiya, sai aka ce mu daga tai har kuɗin mota da ice na haɗa su.
Za ka tafi ina?
Zan koma can ina shibka masara tun cikin azumi.
Can daji.
Ai ba cikin daji muke ba, ni ban kwana a daji.
A ina kuke?
Ni ina nan wani gari wanda ake ce ma Sabon Hili.
Sabon Hili.
Eh.
Su kuma su ma ɓarayin a nan suke?
Gaskiyan magana a zama yanzu nan dai group ɗin kuna. Na tabbata har ga Allah yanzu a Sabon Hili za su gani su ma. Na tabbata har ga Allah mai bindiga da ke akwai, saboda sun fi ƙarfin wajen. Hatta da abin da kake sarwa an kace baka saida masu za su ɗauka, kuma wallahi za su iya halbe ka, ba kuma abin da za a yi, kuma 'yan Rufa'i ya san da shi wurin.
To mun gode.
Yau.